Daga sama. Idan aka musu wannan, mu muka zo sai mu ci Allah ya ji kan musulmi. Abin da mu faɗa kenan, Allah ya ji kan musulmi. Idan mutum bid'ansa bata kai shi ga kafurci ba, bai wani abu da kafurci, to ya shiga. Amma in kuma ta kai shi ga kafurci ba, to mu da ba cewa muka Allah ya ji kan musulmi. Su ma na yan maulidi, mu abin da muke faɗa kenan, ba ma ci Allah ya ji kan yan maulidi, muka ce Allah ya ji kan musulmi. Ba shi kenan ba ne? In sun musulmi ne sun shiga, in ko ba su ba musulmi ba ne, to assalamu ala man ittaba al-huda. Sallama annabi Musa ga Fir'auna. Eh, amince tabbata ga wanda ya bi shari'a. An fahimci wannan? Saboda hakan nan, wallahi wallahi, faɗan da ake yi da musulunci da shari'a da 'yan maulidi suke, wala kiristoci ba sa yi. To sunan kiristoci ai nasu a fili yake, ba za su yaudara. Amma wannan fa da sunan son annabi, da sunan murnan aifuwan manzon Allah, da shi suke halakar da jahilai. Ko ba shi suke halakar da jahilai ba? Shi jahili dama kuma bai san kaifiya ne da ake son annabi ba, bai san kaifiya da ake son manzon Allah ba. Duk abin da waɗannan mugayen malamai suka ɗauko suka bashi a matsayin son annabi sai ya karɓa. Ko ba ka suke musu ba? In gizo mai kan turuwa. Su je su haɗu mata da maza suna rawa, ana runguma. Ka ji mace tana ce a sa mata albarka don albarkacin manzon Allah, a rungume ta sa mata albarka. Suna annabi in ya su namu ne, Allah namu ne muka dogara. Duk wannan shirka da kafirci ba wajen maulidi ake yin ta, a wajen maulidi ake. Ga rawa ga lada, haka suke faɗa. Ga rawa ga kwankwashewa ga lada, haka suke faɗa. Kuma su ce musu a ranar maulidi duk saɓon da ka yi, wani yake faɗa, wani malami yake faɗa ce wai akwai wani aka ce masa yassa budurwa ce, duk da ake maulidi a kowace anguwa ita sai ta je can za ta kwana. Sai wani ya ce masa, haba malam, ya da ka bar diyarka baliga kullum tana kwana a wuraren taron maulidi? Buɗan bakin uban ya ce, inda za ta zo da ciki ta dawo gidana da ciki wajen wannan yawacin maulidi, in dai don son annabi ne, ni na yarda da wannan cikin, zan kuma rene shi ta haife shi. To the extent kun ga yan bidiya da sun kai. Sai yasa radda ake maulidi zina without exception suka ce duk abin da kai a wannan ranan an ta magafurun, an gafarta maka. Ba ce banda zina ba, a suka ce duk abin da kai. Ka gani ko? Kaga sharrin yan bidiya da bidiya ko? Sai sa gaba na gadi ko shakka ba na kanke cewa maulidi iskanci ne. Masu zage-zagen ku je ku yi tai, kun yi a banza, ba kuma dan daina faɗa ba. Yawa kuma naku na zuwa ku mugayen masu cin kuɗi da gumin jahilai. Ai jahilai su yake su cika wurin, suke karfa musu gwiwa. Shi alhajin da ya gayyaci maulidi ya ɗauki kuɗin, ya ɗauki kaji ya ba su, ya ɗauki kuɗin sallama ya ba su, suna ci da addini yan iska, suna batar da jahilai. Sai da suke cewa ko me da ba za su bari ba. Da ba mun san ba za ku bari ba, amma kuma ba za mu daina magana kai ba. Ba za ku bari ba, mu ma ba za mu bari ba, har a je gaban Allah a tantance. Ba za mu bari ba. Yawwa. Sai Allah ke tura musu musiba da bala'i a kwanakin nan. Kai, kun ga waɗannan abubuwa da na faɗa, wallahi akwai da yawa ba mu ji ba. Musiba da Allah ya kama da yawa ba mu ji ba. Wanda ya zo kunnen mu ne aka faɗa a kafafen watsa labarai yake iso mana, amma wallahi akwai musiban da Allah ya ɗora musu ba a faɗa a kafafen watsa labarai ba mu ji ba. Allah ya jarrabe su. Ibrahim Inyass bai kare su ba, Tijjani bai kare su ba, ana ta auka musu da bala'i. To ba musamman na gaba mai zuwa ba, ku kashe kunne ku ji dai zo. Zainab binti Jahsh matar ta ce, ya Rasulullahi, yanzu za a halakar da mu, a cikin akwai salihai na ƙwarai. Yace eh, in barna ta yawa za a halakar da ku. Duk da salihan suna sai an halakar. Duk da salihan wanda ba sa maulidin, wala sai Allah ya halakar. Inda za a bata masa addini da sunan son annabi, ai kafurci, ai shirka, ai sabo, A gwangwaje duk da sunan son annabi, wallahi Allah ba zai bar mu ba. Wallahi tallahi Allah ba zai bar mu ba. Karanta tarihi. Haka kowa ya shirya karɓan wannan musiba da za ta zo. In waɗannan 'yan iska ba su daina iskancin nan da suke yi ba, wallahi kowa ya daga hannunsa, musiba tana zuwa. Don Allah baya barin irin wannan. A bata masa addini da sunan addini kuma? A bata masa addini da sunan son manzon Allah? Ana jawo ayoyi ba wurin zaman su ba, hadisai ba wurin zaman su ba, ana penalbitin ɗinsu, ana karkatar da su zuwa ga neman kuɗi, zuwa ga cuwa-cuwa, zuwa ga raya shirka, zuwa ga kafurci. Kuma hakan addini ne? Hakan addini ne? Su masu cin kuɗin sun san iskancin da ake yi, sun ki fito su yi magana saboda suna tsoron su yi magana za a ce kuma na kun wace ku yi, su ma na kun wace ku yi, waye ce? Duk shagiyar ɗarin ce, duk bid'ar ce. Allah ya sauwaka. Allah ya karɓa mu da wannan farkon su na ƙarshen su. Sai Aisha Allah ya ƙara mata ta ce ya Rasulullah, ai a cikin su akwai wadda ɗan kiɗan ki na jiyo ne kawai, gayyato shi aka yi, shi bai san komai ga Ka'aba ba, ba zo dan ya rusa ta ba ne. Manzo Allah ya ce mata i dai za a gama da shi, in an je can a bambance gwargwadon niyyar mutum, amma nan kan zai tafi. Kaga fitina ko? Ah, yanzu duk al'ummomin da Allah ya halakar da ƙwarin cikinsu da dabbobin cikinsu, kowa da kowa sai ya tafi. Wa ja musu wannan fitina? Mujrimai suka jawo dabba fitina, suka jawo aljanu fitina, suka jawo ƙwari fitina. Duk wani mai rai an yi bom ɗin wuta daga wutan jahannama sai kowa ya tafi. An cutar da su da laifin ɗan adam. To waɗannan masu maulidin wallahi wallahi za su ja mana fitina, wallahi za su ja mana fitina. Ba wahayi ake mu ba, wahayi ya yanke, amma ita ko firasatul mu'min hasashe ne, hasashe ne. Kuma mun yi hasashe 100 90 yakan tabbata. Alhamdulillah. Wallahi 'yan maulidin nan sai su tashi mai tawazi, muna faɗan sharrin su, la'alla mu tsamo mutane mai yiwa Allah ya gafarta mana. Daga Gombe ya je kasuwanci an karɓe shi, wani daga Niger, wani daga Morocco, wani daga Chadi. Kaga fitina ko? Bai san hawa bai san sauka ba, kai faɗin mai tutsi ne a lokacin Shagari. Kaga fitina ko? To wallahi tallahi kun ji na yi rantsuwa, 'yan maulidin nan sai sun ja mana fitina da ba san ƙarshen ta ba. Don Allah ba zai bar wannan abun ba. Ana ɓata masa addini da sunan addini kuma. A halatta zina, a halatta kaɗe-kaɗe, a halatta waƙe-waƙe, a halatta haɗuwan mata da maza, a halatta shirka, a halatta bid'a, a halatta komai da sunan addini kuma. Da sunan addini mu ja baki mu yi shiru. To albishirinku, manzala ya ce kwatankwacin wada su gaɓarna su ja baki su yi shiru, to kamar jirgin ruwa ne mai hawa biyu, sama mutane ƙasa mutane suna tafiya a cikin ruwa. Na sama sai suka ji shi ruwa, sai suka ce wa hawa na ƙasa, ku kun fi mu kusa da ruwa, ku ɗebo ku ba mu sha, kar shi ruwa ta kashe mu. Suka ce ba ruwan mu, ba za mu ba ku ba, ku ji da kanku, mu ji da kanmu. Sai suka ce to shikenan, za mu bula jirgin ruwan, in ruwa ya zo mu samu na sha. Manzala ce suka bari suka bula, akwai mai tsira? Akwai mai tsira? To haka idan barna ta zo, mutane suka ja baki suka shiru, to musiba ta zo ta hada da kowa, da wanda ya jawo ta da wanda bai jawo ta ba, ta ummu saliha wa taliha, kowa sai ya tafi, sai an je ci a tantance. Saboda haka maganin maulidi nan da wannan iskanci, kowa in ya gani yayi magana. In ka samu dama a rediyo, talabijin, social media, ba na sai Idrisu ba ne ba, kai ma yana kanka. To kowa ya tashi, abun na yi ne. Amma idan muna tsoron fitina, muna tsoron azaba, mu ja hannunsu 'yan maulidin nan. Dama 'ya'yanku kan haramu ne ku ba su su je, dama matanku kan haramu ne ku ba su su je. Ba.